Za mu yi addu'a ga wannan dare mai albarka. Musamman akwai wallahi ɗaya daga cikin malaman da muka je muka duba shi a asibiti. Na duba duka intanet sai ban ga mutane suna ta magana akan rashin lafiyar nashi ba, sai na fahimci ba a sani ba ne. Wanda ya amfanar da ƙasa, ya ilmantar da ƙasa, ya nishaɗantar da ma 'yan ƙasa ɗin. Malam Yusuf, akan ce Malam Sheikh Yusuf Idris Rigirigi na Zaria, wallahi bayi da lafiya. Mun je mun duba shi a nan birnin Kaduna a asibitin 44, bayi da lafiya. Wayanda Allah ya ba su iko su je su gaishe shi, wayanda kuma Allah ya ba su iko su taimaka mishi, su karfafe shi. Ya bautar da rayuwarsa da lokacin shi ga Najeriya. So ya kamata a ce ita ƙasar da mu 'yan Najeriya mu biya. Ai man fa'ala bikumul ma'rufa fakafi'uhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya aikata muku aikin alheri ku sakan kama shi. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u la. Idan kuka rasa abin da za ku yi masa sakayya da shi, maza ce ku yi mishi addu'a. Wayanda suke nesa, Saudi Arabia ne, ƙasashen musulunci ne, ko a ina wace ƙasa kake ta musulunci ce, ku bi shi da addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya sa zama kafara gare sa, Allah ya fi masa kurakuransa, Allah ya kyauta ƙarshensa da mu baki ɗaya. So zan yi addu'a, na tabbata a cikin addu'ar nan zan ambace sa da mu baki ɗaya.